Ɗan adam ba a yi shi abinci, ba a yi sa ba ne saboda kawai a ci so uku a rana. Kana ci ne daidai buƙatar ka lokacin da kake da buƙata. Wannan babban abu ne da ya kamata kowa ya sani. Ɗan adam bai buƙatar ya ci abinci so uku a rana. Dole ne a san wannan. Dole ni ban san inda aka samu wannan ka'idar cewa ci uku a rana ba. Babu, to babu inda yake buƙata. Na biyu kuma, abubuwan fulawa, su samosa da su ka da su wannan cake da sauransu, ana iya ɗana wani lokaci da, amma dai a ɗan bi a hankali. Matsala ne sosai ga jikin ɗan adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da kuma iyaye, barkanmu da sake dawowa wannan zaure namu inda muke tare da babban likitan zuciya Dr. Nura Ibrahim Yadi. A zama da ya wuce, ko kuma in ce zama maki kenan da ya wuce da suka wuce, likita ya mana bayani sosai akan abubuwan da suka shafi na zuciya har da abubuwan da suka shafi stroke, wato shanyewar ɓarin jiki. A cikin wannan abubuwa akwai abubuwan da ya ambatawa kan suna daga cikin sababi da ke iya kai ga mutum ya samu wannan cututtuka. Abubuwa biyu idan mutum ya yi tarkizi akai, akwai hawan jini, akwai kuma ciwon shuga. Hawan jini shine maudu'in da muka yi magana na farko. To yau likitan Allah ya yarda za yi mana magana akan ciwon shuga. Likita, kafin ka zama babban likitan zuciya, marhala marhala ce ta karatu. Na san sai mutum ya gama membership nashi na college kafin ka ɗau shi wannan ɓangare. So kai ne dai mutumin da ya kamata ka sake fayyace mana shi menene ciwon zuciya. To assalamu alaikum warahmatullahi, Dr. Nura.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Harun.
Sannan ka da zuwa again, sannan kuma jazakumullahu khairan da kake ba mu lokaci kuma kana ilmantar da mu kan wayannan abubuwa. Yau Allah da maudu'in da za mu yi magana akai wato shine ciwon shuga, abin da aka fi sani da diabetes a turanci. Na baka wuri in zaka mana bayani shi aka ce mutum na da ciwon shuga, me ake nufi da ciwon shuga?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Kalma ta diabetes kalma ce wadda take ake ce mata kamar medical term ne ko kuma history na Greek terms wanda ake amfani da shi. Aka ce diabetes ana nufin mutum yana fitar da ruwa, yana yin fitsari da yawa ko dai yana fitar da ruwa da yawa. Shi yasa muke da diabetes insipidus da kuma mellitus. To shi diabetes in aka ce diabetes, generally mutane suka ce diabetes suna nufin diabetes mellitus a medical term kenan. Abinda kuma ake nufi a simple English term shine cewa mutum yana da high blood sugar ko yana da rashin lafiyar da ke iya sa ya samu high blood sugar, wanda mu kuma a yaren mu Hausa muna cewa mutum sigar shi ta yi yawa ko kuma yana da rashin lafiyar da ke iya sa sigar ta yi yawa, domin yana iya mutum yana da ciwon amma sigar ba ta yi yawa ba, yana da ciwo da ke sa siga ta yi yawa a jikinsa. Wannan shine a taƙaice menene diabetes, yanayin da zai sa suga ta maka yawa ko kuma ta yi yawa a jikinsa.
Aka ce wannan shuga da muka sani na teburi mai shayi ko kuma wani
Eh, to gaskiya a taƙaice suga wanda muka sani ta teburin mai shayi shi yafi sauƙi a bayani a fayyace, saboda abinci dama idan muka ci, yadda Allah ya yi shi shine cewa muka ci muna nika shi, sai ya kasance jikinmu yana tsotsan shi a cikin hanji. To kuma sai an narkar da shi ya kai ƙananan ƙananan ƙwayoyi wanda yake daidai da irin suga haka, abin da ake cewa glucose, monosaccharides kenan, glucose, fructose, da lactose da kuma sauran wasu abubuwa. To su wanda ba su kuma ba sugars ba ne, su ne ake tsotsa. Suka shiga ciki glucose din, sai ya kasance in ta yi yawa a jiki ko kuma mutum yana da yanayin da zai sa ta yi yawa a jiki, shi ake cewa diabetes.
Shi ne ake nufi da ciwon shuga. So ka mana ambato mana diabetes da ciwon hawan jini, ka yi ta ikirari, ka maimaita mana kan suna daga cikin manyan abubuwan da ke janyo ko ke iya assasa ciwon zuciya hatta ga ciwon stroke da sauransu. Shi wannan diabetes din shi a karan kanshi wasu abubuwa ke iya sa mutum ya same su?
To ita diabetes yana daga cikin kamar duk wasu cututtuka ko mafi yawan cututtuka da muka sani cewa akwai ɓangaren cututtukan da yake kasancewa ana gadon su. Saboda haka ko kuma ita diabetes din karan kanta kala kala ce mace. Akwai diabetes din da muke ce ma type 1 diabetes, akwai wanda muke ce ma type 2 diabetes, akwai sauran classifications daban wanda wannan wuri baya buƙatar su.
Ga mu tsaya inda za mu fahimta
Yawa, to amma kuma na daga cikin wanda za a iya amfana shine gestational diabetes, wanda yake mata suna samu in suna da ciki. Wannan na ganin muka akan sunan ya zai iya wadatar mai saurare. Kamar da akwai saura. A cikin jikin dan adam muna da wani abu da ake cewa insulin. Wannan insulin din shi muke buƙatar shi domin ya taimaka ma ƙwayar halitta ta jikin ɗan adam na ya tsotsi
Glucose ɗin.
Shuga ko glucose a cikin jikin mutum ya yi amfani da shi. To mutanen da suke da type 1 diabetes ba su da wannan insulin ɗin ne gaba ɗaya.
Idan na fahimci abin da kake nufi da shi insulin ɗin, kamar ƙofa ce a gida ko kuma a ce window ne wanda sai akwai wannan window mutum zai iya iska zai dinga shigowa, ko kuma ta yaya mutum zai fahimci shi insulin?
A'a, kamar Makulli ne.
Kamar makulli ne.
Da ƙofa. Shi wannan makullin yana taimakawa wurin a buɗe ƙofa a shiga. Saboda haka idan babu wannan makullin ba za a iya shiga ba. Daga duk abin da kake buƙatar ka yi, ko mutum ya zo yana son ya shiga, ko su nawa ne suka zo, in babu makulli ba za su iya shiga ba. Saboda haka a ciki za a ce babu su, ba sa nan. Amma alhali suna nan waje suna jira, kawai shigan ne suke nema.
Sai su yi ta taruwa a wajen.
Sai su taru a waje. Abin da ke faruwa kenan. Shi wannan insulin din yana taimakawa wurin buɗe ƙofofi da hanyoyi da glucose ko shuga take shiga cikin ƙwayar halitta a jikin ɗan adam. Idan babu wannan insulin ɗin, sai ya kasance yanzu sugar ta yi yawa a cikin jini amma bata shiga cikin ƙwayar halitta da ake buƙata ba.
To wannan shine type 1 diabetes. Shi kuma type 2 diabetes ba babu wannan makullin bane, ba babu insulin ɗin bane. Sai dai yanzu ko dai insulin ɗin bai wadatu yanda ake buƙata ba, ko kuwa a'a, ya wadatu, sai dai inda ya kamata ya yi aiki domin a buɗe a shiga wurin ya burge. Saboda haka baya yin aikin daidai yadda ya kamata. Saboda haka ka kaddara misali ƙofa ce ko kuma gida ne wanda yake da ƙofofi da yawa. Kana buƙatar adadin makullai da yawa da za su buɗe ƙofofin ɗakunan da mutane za su shiga. Sai ya kasance yanzu kila gidan akwai ƙofa 50 ko ɗaki 50 da ƙofa 50, amma kana da makulli 30. Saboda haka kaga kenan 20 ba za a iya shiga ba. Saboda haka mutane da ya kamata su shiga can ba za su samu shiga ba. Ko kuma kana da makullan guda 50, sai dai ƙofa 20 kwaɗon ya burge. Sai ko ka saka ba zai buɗe ba.
ba zai Akwai amma babu.
Amma akwai amma, saboda haka kaga shi ma ya zamo kamar babun kenan.
Eh, sosai.
To haka ne su ma wannan masu type 2 suna da insulin ɗin, ko dai bai wadaci yadda kake buƙata ba, ko kuma akwai shi, sai dai inda suke aikin ya burge. To duk a kowanne hali, type 1 ko type 2, wannan zai sa a samu suga da yawa a cikin jikin ɗan adam, wanda shi ne ke bayar da diabetes ɗin.
Shi kuma mu karasa, ka ce akwai gestational coma, shine wanda mata masu ciki ke samu.
Yes.
Shi
Shi kuma gestational diabetes, abin da yake faruwa shine, Allah ya saka mu uwayen mu mata da alkhairi da mata da matayen mu, su ma da 'ya'yan mu. Abin da yake faruwa shine mace in tana da juna biyu, abubuwa da yawa suna faruwa a cikin jikinta ba tare da mun shiga cikin waɗannan abubuwan ba. Amma wasu suna iya samun cikin wannan matsalolin suga ya hau, jini ya hau. To wannan yanayin da ke faruwa wani abu ne mai kama da type 2 diabetes. Yana kama da type 2 diabetes da suke samu haka, wanda wasu su ma sai an ba su magunguna da sauransu, amma kuma suna haihuwa aka ga bayan sati 6 zuwa wata 3 kuma sun koma normal, lafiya kalau.
So ka mana bayani akwai type 1, wanda shine type 1 na ciwon shiga din shine kusan babu mukullan da za a iya shiga. Type 2 din kuma akwai mukullan, ko dai ba su kai adadin kimiyyar da ake so ba, ko kuma a burkice suke, da kuma wanda mata masu ciki ke samu. To mu je wajen gabar su me ke iya janyo wa'annan cututtuka na ko in ce cuta ta ciwon shuga. Ka fara mana ambata mana kan akwai na gado.
To akwai abubuwan da suke su suna kawo ciwon suga ne as abin da ake cewa wannan sababi ne da ke kawo ciwon. Ma'ana in akwai shi, in ya samu, to
mutum zai samu.
Ciwon zai zo la mahal. Sannan kuma akwai abubuwan da suna iya taimakawa a samu ciwon. Samun su baya tabbatar da ciwon ya kasance, amma yana iya sa a samu ciwon. Ma'ana kenan za mu iya cewa causes da risk factors kenan. Causes shine idan aka samu kamar matsala na pancreas, inda insulin ɗin yake fitowa. Duk wata rashin lafiya mai ƙarfi da ta tafi wannan pancreas ɗin, to yana wanda kuma ta affecting ɗin wannan islets ɗin, waɗannan ɓangaren da ke fidda wannan insulin ɗin suka samu matsala. To shi kenan kuma ba za ba wani insulin ba. To in babu wannan insulin ɗin, ko ya yi ƙanƙanci sosai, to mutum zai samu ciwon suga. Wannan kuma cututtuka suna da yawa, ba mu ina ganin ba mu da buƙatar mu shiga cikinsu.
Nake ga kawai aka kawo watakila kamar na ji masu shan giya suna daga cikin manyan da suke samun wannan matsalar, ko?
Ito su suna da nasu ɓangare daban.
Suna da nasa ɓangare.
Suna da nasu ɓangare daban.
So matsalar pancreas, eh.
Pancreas wannan major problem ne.
Akwai mutanen da suke da wasu matsala na gado wanda genes ake haifansu da shi, wanda yake sa in kana mutum yana da wannan genes ɗin ko wannan gadon, to mutum yana shigowa duniya, salamu alaikum, da diabetes ɗin shi yake zuwa. Shi yasa asibitoci in an haifi yaro ana auna sugarsa bayan an haife shi da kuma kafin ya tafi, saboda a gani yaya sugarsa take. Sannan kila mutum in ya samu kansa ta pancreas ɗin.
Duk dai matsalar pancreas.
Duk matsalar pancreas ɗin kenan. Wannan primarily kenan wanda yake yana causing ɗin diabetes. Abu na biyu shine akwai magunguna da ake sha da za su iya sa mutum ya samu diabetes. In dai yana shan su, ya juri shan su, to lalle fa zai a kai ga wannan diabetes ɗin. Kamar steroids. In dai ana sha aka kai wani matsayi, to mafi yawan mutane za su iya samun diabetes ɗin. Ko da ko yana zama bai zama full blown diabetes ba, yana zama hyperglycemic states ne. Then sai muna da abin da yake kasancewa risk factors, abubuwan da suke iya sa mutum ya samu ciwon suga. Shi ma akwai gado.
Ma'ana idan na fahimta, ba lalle ba ne idan ka gaji ƙwayar gene ɗin za ka iya samu, kuma akwai za ka iya ba za ka samu ba.
Yes.
Eh, na gane.
Kala-kala, gene ɗin kala-kala ne.
Eh, sosai.
Akwai wanda yake shi ana haihuwar mutum da shi, yana zuwa duniya ya zo da diabetes ɗin shi ne. Wannan irin type 1 kenan. Sorry, cikin abubuwan da ke causing ɗin diabetes ɗin su akwai autoimmune diseases. Akwai wasu rashin lafiya da ke sa jikin mutum ya kashe ainihin inda ake yin insulin ɗin. Autoimmune conditions suna sa a samu wannan. To amma dai risk factors mun ce akwai gado, musamman irin wannan ya fi shafan type 2 diabetes. Na biyu shine ƙiba. Na uku, shan wasu nau'o'in magunguna. Na huɗu shine yawan cin abinci. Na biyar, rashin wana jini. Na shida, akwai wasu nau'o'in rashin lafiyoyi idan mutum yana da shi, wasu endocrine disorders suna zuwa da diabetes tare da su. Wannan a gurguje kenan. Wa'annan abubuwan suna daga cikin abin da mutum za su zama kaman in yana da su, to yiwuwar ya samu ciwon suga is very high. Na akwai mutanen da ke yin ciwon suga ba a san dalilin da yasa suka yi ciwon suga ba. Just saboda mutum ya sani cewa akwai wanda zai iya faruwa ba a san dalilin da yasa ya samu, iyaka dai ga ciwon nan, Allah ya kawo mishi jarabawa.
So, shi wannan idan mutum yana da ciwon shuga, wanda na san kuna ganin su da yawan su a asibiti, wasu alamomi mutane ke zuwa da shi, ko kuma ta yaya mutane ke zuwa da wannan ciwon shuga ɗin? Da farko sanda ka mana bayani shi menene diabetes, ka ce mana matsalar yawan fitsari ne, amma wasu alamomi mutane ke zuwa da shi?
To, ciwon suga haka yake kamar ciwon hawan jini. Akwai wanda ba su ma da jin wata alama kwata-kwata. Kawai kwatsam ne, saboda ba ya da wata lafiya ne, sai a duba sai a ga suga shi ta hau da yawa. Ana ganin wannan hawa an san yana da ciwon suga. Ko aka yi wasu aune-aune sai ya tabbatar da haka nan. Kila ya zo asibiti yana da hawan jini, kila ya zo yana da heart attack, kila yana zo yana da matsala kaza, sai ana cikin bincike kawai sai a ga sugan shi ta yi hawa. Ko kuma yana da wani ƙurji ko wani gyambo ko gulundo a ƙafar sai ya ƙi warkewa, sai a ga ya samu sauransu. To ana iya samun irin wannan. Akwai kuma waɗanda za su iya zuwa suna da wasu alamomi. Alamomin da suke generally akan samu shine mutane suna yawan fitsari. Ga mutum yana yawan fitsari da dare da rana, yawan fitsari, yana yawan shan ruwa, yana jin bakin shi ya bushe. Yana yawan saurin jin yunwa ko yana jin yunwa. Abin da ake ce ma polydipsia, polyuria, polyphagia. Wannan guda uku.
Sai ya kasance cewa yana yawan jin yunwa ya ci abinci. To wannan yana daga cikin abin da idan mutum yana fitsari inda yake wurin da kila siminti ne ko ƙasa ne, wani lokaci in ya fitsari yana iya ganin kamar ƙwari a wurin. Ko kuma wani lokaci kawai yana iya jin kasala a jikinsa. To wannan suna cikin waɗanda suka shahara sosai da akan iya samu, duk da yake wasu cututtuka suna iya kawo wannan, amma dai ganin irin waɗannan yana jawo hankali a bincika a gani.
Kamar yadda ka faɗa mana.
Wasu abubuwa kuma da kan iya presenting yana ko kuma ake iya samu yanzu ya danganta. Kila mutum yana da ƙurji, in ya ji ciwo wurin baya warkewa da wuri. Yana da saurin yin gyambo da zai ciwo sai ya zamo gyambo ko gwalando. To diabetes yana sa haka nan. Wani sai hakan ya faru akan gane cewa diabetes ne gare shi. Wani kuma yana iya sa matsalar ma, ko kuma ma bari mu ce complications ɗin da ke presenting, waɗannan wasu abubuwa da ke faruwa sanadiyyar diabetes wanda kila sai ma sun zo akan gane mutum yana diabetes.
Ita ce tambayar dama da nake so na maka gaba a wannan gaba. Su misali ka ce complications, menene ma complications da Hausa za mu ce?
Abin da ke faruwa matsalolin da ke faruwa sakamakon ciwon suga ko kuma wani ciwo ko wani abu.
sakamakon Eh, sosai. So kuma ka ce mutane ma na iya zuwa da wannan a matsayin first presentation ɗin.
Yawa, rashin lafiyar su ta farko da za su zo suna zuwa da wannan.
So wanne ne matsalolin nan?
To wannan abin mukan fara daga sama zuwa ƙasa ne. Na farko, mutane suna iya samun stroke. Kawai mutum ya zo asibiti baya da ya samu stroke, ana zuwa kawai cikin bincike sai a tarar da yana da ciwon suga.
Shine shanyewar ɓangaren jiki.
Shan ɓangare. Ko kuma wani irin nau'i na stroke da yake zuwa saboda stroke. Na biyu, ido, gani. Kawai mutum yana gani da shi ganinsa ya dan samu matsala, ba ya gani sosai haka gara. Ko yana iya zuwa asibiti sai haka sai a bincika sai aka a yi wannan matsalar ciwon suga ne da ya shafi idonsa. Amma shi bai taɓa sani ba. Sai lokacin a ce mishi ai yana da ciwon suga ne. Abu na uku shine abin da ya shafi matsalar zuciya. Yana iya samun bugawar zuciya ko bugun zuciya, heart attack dai. Ko kuma yana iya samun matsalar da take zama angina, toshewar hanyar jinin zuciya wanda yake samun ciwo na zuciyarsa.
Kamar yadda ka mana bayani, fayyace mana tsakanin ulcer da angina.
Yawwa. Ko kuma ita tsokar zuciyar kanta sugar tana affecting ɗinta. Sai ya kasance cewa an samu gazawa na buga na tsokar zuciyar da karan kanta, wanda yake iya kawo heart failure. Daga nan za ka sauka daga ƙirji, za ka shiga cikin ciki, ƙoda. Ciwon suga yana iya kawo matsalar ƙoda. Yana daga cikin mafi shahararrun abubuwan da ke sa mutane suna samun ciwon ƙoda.
Wanda har sai ana musu wankin jini.
Wanda sai an yi wankin ƙoda ko ma wasu an canza ƙodar. Diabetes yana daga ciki. Taban akwai wasu matsaloli da ke shafan ainihin ciki haka, ana samun malabsorption, ma'ana yawan gudawa da sauransu, amma bai shahara sosai ba, ko sai irin masu daɗe da su ciwon suga wannan yake yakan faru. Abu na gaba shine ana samun matsala ta magudanan jini na ƙafa. Ya kasance mutum hanyoyin jininsa sun ɗan samu matsala, saboda haka yana samun ciwo wurin magudanan jininsa na ƙafa. Abu na gaba shine yana iya samun, idan ya samu ƙurji ko ciwo baya saurin warkewa a ƙafa. Sannan akwai wani abu shahararre da ake ce ma peripheral neuropathy. Wannan sigar in yayi yawa, to yana ana zazzaga, yana zagaya a cikin jini. To wayoyin jikin ɗan adam da ake kira nerves suna ɗan tsotson wannan sugar saboda ya yi yawa cikin jini. Sai ya sa wannan wayoyin ba sa aikin wuta yanda ya dace. To in ba sa aikin wuta yanda ya dace a cikin jikin mutum, yana iya yin suna sparking, su dinga yin kamar aikin ya yi wuce gona da iri fiye da yadda ya dace, ko ya kasance ma ba sa iya ɗaukan wuta yadda ya dace.
Sun mutu.
Saka wani yana iya ma tafiya Takalmin shi ya zame, bai san ma takalmin shi ya zame ba.
Ko irin su ne wanda ma za su ji ciwo a kafa ko su yanke ba su
Sai mutum ya yanke, sai ya kasance yanzu baya jin tafin kafarsa gabaki ɗaya.
Ikon Allah.
Saboda haka dole sai an kula da wannan. Ko kuma ya kasance yanzu kawai koyaushe yana jin wani abu a kafarsa, yana jin kamar allura ko wuta ko wata ƙuna, ya ce in dare baya iya bacci, kafarsa yana jin wani zafi da wani abu da sauransu. Sai an je sai a ce ai diabetes ne gare shi, shine yasa har yanzu yake samun wannan. To wannan suna daga cikin abin da suka shahara. Akwai saura daban wanda kamar irin matsalar gangar jiki ta yi ƙasa da dai sauran abubuwa da ke iya faruwa haka. Amma dai waɗannan su ne suka fi zama mashahurai wanda za ka ga mutum in ka gan shi da sauransu. Fatar mutum tana iya samun matsala saboda diabetes da wasu dai abubuwa haka da yawa. To duk waɗannan suna iya yiwuwa ranan farko da zaka ga mara lafiya da wannan ne ma zaka gan shi, sai ka ga wannan ɗin ne sannan zaka gano ciwon suga ne ke gare shi.
Ikon Allah.
To wannan su ne ainihin complications ɗin diabetes ɗin da ke faruwa bayan mutum yana da diabetes na wani tsawon lokaci.
Ma'ana an daɗe ba a yi maganin abu.
Yawwa, an daɗe ba a yi magani ba, ma'ana ko ba a sani ba ne, ko an sani ba a kula ba ne, ko wani ma duk da ana kulan ma dai suna faruwa kaɗan kaɗan. Amma akwai wasu matsalolin da ke faruwa na diabetes na gaggawa, kai tsaye faja'a suke faruwa. Irin sugan mutum ta yi ƙasa sosai. In dai ka ga sugan mutum ta yi ƙasa, wani lokaci sai ka tsorata. Saboda za ka iya ganin mutum yana yin kaman farfaɗiya ko tsinkau tsinkau, seizure haka sosai in ya samu hypoglycemia, ƙasan ta shuga ta yi ƙasa sosai. Ko kuma ta yi sama sosai wani lokaci kawai faja'a saboda wani dalili ko wani abun nan. Shine ake ce ma diabetic ketoacidosis ko kuma HHS, HHS dai. Wani dai yanayi da ke sha suga ta yi sama. To wani lokaci ga marasa lafiya ma kamar ya suma, an rasa inda yake, bai san halacin da yake ba, wanda ake ce ma coma. To wa'annan su ma wasu shahararrun matsaloli ne da ke faruwa. Taban akwai kuma lokacin da ba su faru ba amma dai sugan ta yi sama sosai.
Ta yi sama.
To wannan dai kowannen su yana iya zuwa, mara lafiya na iya zo maka da su, kuma duk lokacin da ka gan shi ne lokacin kake sanin ma yana da diabetes.
To, gaba ta gaba shine ta yaya ake sanin mutum na da diabetes ɗin? Idan kun ga wayannan alamomi ko mutum ya zo da wayannan symptoms ɗin, ya ake tabbatar da mutum yana da? Sannan kuma aka ga mutum yana da diabetes, wani magani ake masa?
To a gurguje, idan mutum aka yi suspecting, aka yi zaton ko zargin yana da diabetes, ko sanadiyyan abin da yake ji na symptoms, na alamu da muka yi magana na farko, ko kuma sanadiyar matsalolin da diabetes suka kawo mishi wanda suka nuna zargin cewa yana diabetes, ana awon suga ne. Wani za a ɗibi jini, wani za a ɗan soki mutum a hannunsa sai a auna sugar a gani. Idan ya yi sama sosai, to za a ce wannan yana da ciwon suga. Bancin akwai haka, akwai wasu nau'o'in aune-aune da ake yi kamar irin HbA1c. Akwai kuma wani lokaci ma sai an sa mutum ya daɗe bai ci abinci ba, wanda sai fasting blood sugar kenan. Akwai kuma wanda ake kai tsaye wanda ake cewa random blood sugar. Akwai wanda za a ce sai ya yi awowi bai ci abinci ba, sannan kuma bayan an yi mishi awon sannan a bashi abinci ya ci, sannan a sake auna sugan bayan wasu awowi kamar awa 2 haka da sauransu. Akwai yadda ake yin abin, ba na son shiga cikin tafsilin yadda abin yake, kawai dai ana iya yin wannan. To wannan da shi da hemoglobin A1C su ne mafi shahararrun aune-aunen da ake yi domin a gano mutum yana da ciwon suga. Kuma in aka tabbatar da yana da ciwon suga wa'annan, to shi kenan yana da ciwon suga.
Mutum yana da ciwon suga. To an tabbatar da mutum na da ciwon suga, Allah ya kare mu. Na san akwai wanda zaka ga su a ce allura ake yi ko magani ake badawa. Kawai a fayyace, duk da ba magani muke badawa, wannan bayani ne. Su ake bawa allura kuma su ake bawa magani?
To shi
Sannan kuma bayan kun ba da wannan magunguna, akwai wasu shawarwari da kuke ba mutane bayan nan?
To shi ciwon suga gaskiya yana da abubuwa kamar haka. Na farko, ciwo ne wanda yake ana iya maganin shi kamar yadda ake kowane magani. Na farko, akwai wanda in ka gansu da ciwon suga ba magani kake fara basu ba. Za ka ba su shawarwari ne akan yanayin cin abinci da rage cin abinci, kamar yadda muka sha faɗi a cikin wannan program ɗin da muke cewa Hadisi manzo sallallahu alaihi cewa ma mala ibn adam wi'an ashar min batni. Babu wata jaka da ɗan adam ya cika wadda tafi sharri irin cikinsa. In har sai ya sa mata abinci da yawa ne, to yayi shawarar da Annabi ya bashi, sallallahu alaihi wasallam, thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafsi, au kama qala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai ya kasa cikin uku: abinci, ruwa da numfashi. Yawan saboda haka babbar shawara da muke ba marasa lafiya shine na farko a rage yawan cin abinci. Na biyu kuma sai a ba shawara irin nau'in abincin da ya kamata a ci da wanda ba shi bane, ko kuma a rage yawan irin quantity ɗin abincin, wanda nan gaba za mu zo mu yi magana in muka zo kan magana akan prevention na rashin lafiyoyi haka, amma wani maudu'i na daban. Na uku kuma muna ba da shawarwari akan mutum ya kasance yana ɗan wana jikinsa. Saboda wato rashin motsa jiki yana sa in kana da excess, in kana da shuga da yawa, baka amfani da ita. To wana jiki yana sa a yi amfani. To wannan su ne mafi shahararrun abin da muke yi. Kuma ana encouraging mutum yana yawan cin ganyayyaki, abubuwan 'ya'yan itace da dai ganye, ci zogale, ci tafasa, ya ci kabeji, ya ci karas, ya ci kaya daidai dai irin hali da kowa, kowane yanayi mutum yake da shi, akwai abin da ya dace da zai iya ci kuma ba tare da an wahala ba.
Ba kuma mutum ya sa kayan fulawa gaba da kayan shuga kana ɗirkawa ko doctor. To ka faɗa mana akwai wanda ba a ba wa magani da kuma shawarwarin da ka bada, sai kuma wasu ake ba wa allura, su ake ba magani.
Sai magani. Akwai magunguna da ake bayarwa kala-kala ne, suna da yawa da ake bayarwa. Suna taimakawa wurin suna daidai da yawa da ake bayarwa. Mutanen da suke da type 1 diabetes, tun karin farin insulin ake basu, saboda su tun karin farin mun ce basu da wannan insulin ɗin ne. To in ba su da shi, kawai ka basu insulin.
Sai
Shikenan.
A je a wani makullin kawai a bada.
Shikenan, kawai a basu insulin ɗin. Iyaka kuna ana basu insulin ne da kuma shawarwarin da suka shafi abincinsu. Da kuma a musu bayanan yadda za su sarrafa insulin ɗin da sauransu. Su kuma na biyu waɗanda suke ba su da suna da type 2 diabetes. Su ana ba su magunguna da ko za su iya ƙara insulin ɗin ne. Wannan shine mafi yawa da ake ba su. Akwai duk magunguna da suna da hanyoyin da suke aiki da yawa da suke regulating absorption ɗin abinci, abubuwa magunguna dai da yawa da sauransu wanda ake bayarwa, wanda suke da wannan, suke da fa'idodi irin wannan. Kowane marasa lafiya ana ba shi daidai shi ne. Sai kuma na gaba wanda suke insulin ɗin yanzu saboda allura ake yi. Kasa ana yin allura da ake koyar da mutum ko kuma ma a sa ma mutum pump. Wanda yake shi pump ɗin automatically shi zai dinga yin aikin kamar pancreas ɗin da kanshi. Kawai yana ba mutum insulin ɗin daidai buƙatar shi. Wanda akwai shi yanzu gaskiya, ba sai dai a wurin mu bai yawa sosai ba, amma dai akwai shi.
Akwai shago ne.
Kuma mutane suna iya samu in suka samu wurin da akwai wurin da ke da ƙwararru ko kuma suka je wasu ƙasashe ana samun wannan. So wannan su ne suka shafi abin da ake ko kula da. Sai kuma general shawarwari da ake bayar da masu ciwon suga saboda su kula da jikinsu, su kula da lafiyarsu, takalmi da dai sauransu, da kuma yawan su je su yi bincike ido ko kan aje a bincike idanunsu, a dai zuwa ana dai dan bincike bincike da ake da sauransu saboda magunguna wasu da ya dace da su da bayar. Wannan da shine a gurguje kuma a taƙaice. Amma mafi abin da ya fi muhimmanci shine in mutum yana da ciwon suga, tabbas ya bi likitocin suga ko ya bi likitocin da suka fahimci suga saboda a masa bayani yaya ne ya dace, saboda yanayinsa yana da bambanci da sauran mutane.
Ka taɓa inda yake wa mutane da yawa ƙaiƙayi, yawan cin abinci da kuma rashin motsa jiki. Kuma a wannan gaba ta ƙarshe dama ina son na tambaya, ka mana bayanin yaya ake magance diabetes kuma shawarwarin da kuke ba wa masu diabetes. Idan mutum yana son ya ɗau kariya, Allah ya kare mutum daga wannan cututtuka, me mutum ya kamata ya yi?
To gaskiya a gurguje shine mutum ya kasance yana da wayewa game da lafiya. Abinci ɗan adam ba a yi shi, abinci ba an yi sa bane saboda kawai a ci so uku a rana. Kana ci ne daidai buƙatar ka lokacin da kake da buƙata. Wannan babban abu ne da ya kamata kowa ya sani. Ɗan adam bai buƙatar ya ci abinci sau uku a rana. Dole ne a san wannan. Dole, ni ban san inda aka samu wannan ka'idar cewa ci uku a rana ba.
Babu inda yake
Yanzu ya ma kowa biyar, doctor.
To, babu inda yake buƙata. Na biyu kuma, abubuwan fulawa, su samosa da su wannan cake da sauransu, ana iya ɗana wani lokaci da, amma dai a ɗan bi a hankali. Matsala ne sosai ga jikin ɗan adam. Sannan kuma abubuwa na gargajiya da kasan ana ci, gaskiya suna da lafiya sosai. Abincin bature ba lafiya gare shi ba. A yi ƙoƙari a kiyaye wannan gaskiya. Abincin bature ba abinci ba ne mai lafiya. Babu wani abin da ke da lafiya a cikin abincin bature. In za a kiyaye wannan abin da ake ci, da yawan abin da ake ci, da adadin da ake ci, to na farko kenan. Na biyu, a dinga wana jini. Ayyuka, mutum yana watsa, yana motsa jikinsa, tafiyar da duk ya kamata a ce yayi, ko masallaci ne, ba sai ya hau mota ba, ya taka in dai ba matsala ke akwai ba. In za a ɗan yi sayayya ne, a taka a kafa a je a dawo. Yara ne, in za su je makaranta, ba sai sun shawo mota ba, ba sai an sa su a mota ba, su taka su je su dawo. Tun suna ƙanana yana taimaka ma jikinsu da lafiyarsu. Sa'annan kuma akwai shi yin exercise ɗin karan kansa. Wani lokaci mutum yana buƙatar ya dinga yin ɗan motsa ya yi zufa haka da sauransu.
Kai abin da zai saka zufa
Mata da ke gidaje, ba wai domin ina son in kashe ma masu yin aiki a gida kasuwa ba, ko kuma in hana su neman arziki, ko kuma in hana mata jin daɗi. A'a, su dinga yin wa motsa jini, wannan ayyuka da suke a cikin gidajensu yana taimakon su sosai, saboda yana taimakon su wurin amfani da sugar su kada ya kasance ta zamo illa a jikinsu. Sai kuma mutum yana in ya san cewa suna da gado irin wannan rashin lafiya, to akai akai yana ɗan bincike haka. Yana ɗan bincike, saboda in an gano abin tun ɗan wuri, aka ɗan fara wani abu da wuri, wani fa ana wani yana iya warkewa. Mana ya warke da sugar, babu baya da ita, iyaka dai ya taɓa yin ciwon sugar kuma akwai yoyi, amma yanzu baya da ita. Kuma in ya kiyaye da lafiyarsa, in dai ba type 1 ba ne, akwai mutane da yawa da muka sani wanda suka samu wannan da wannan shawarwari ko ɗan magani suka sha, wani lokaci suka samu shawarwari, shikenan ba su da wannan ciwon sugan. Kuma haka nan su yi rayuwa har ƙarshen rayuwarsu. So saboda haka in aka samu kula da kuma shawarwarin likitoci da kuma masana harkan abinci, zai iya taimako sosai. Allah ya tsare mu.
To amin ya Allah. Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama da babban likita ya fayyace mana shi menene ciwon shuga. Da fatan Allah za ya kare mu, kuma mu ma za mu nemo sabubban kariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ku.